Magoya bayan Manchester United a shafin Twitter sun bayyana cewa Alejandro Garnacho shi ne ya kamata ya maye gurbin riga mai lamba 7 wadda Cristiano Ronaldo ya bari.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.
Ronaldo ya sanya rigar ne a karo na biyu daga farkon kakar wasa ta shekarar 2021 da shekarar 2022, yayin da ya tashi a watan Nuwamba shekarar 2022 bayan ƙarewar kwantiraginsa. Lamba 7 ta kasance ba wanda ya sa ta a kakar shekarar 2023 da shekarar 2024. A ranar Talata 27 ga watan Yuni, a wani shafin Twitter mai ɗauke da suna United District, an saka hoton riga mai lamba 7 ta Manchester United ɗauke da sunan Alejandro Garnacho. Magoya baya sun yi tambaya kan ɗan wasan gaban Argentina mai shekaru 18 shine ya kamata ya maye gurbin Cristiano Ronaldo da riga mai lamba 7 kafin kakar wasa mai zuwa. Da yawa daga cikin amintattun Manchester United sun yi shawarar ganin hakan ya faru. Ɗaya daga cikinsu ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa Alejandro Garnacho zai ji daɗin ci gaba da taka leda a kakar wasa ta shekarar 2022 da shekarar 2023 a Manchester United ƙarƙashin koci Erik ten Hag. Matashin ya taka leda sau 34 a cikin kakar bana, inda ya ci ƙwallaye 5. Ɗan wasan ya samu rauni a idon sawunsa da ya hana shi taka leda, ya yi jinya kusan wata 2. Ƙwallon da Garnacho ya dawo fara taka leda shine wasan Argentina a farkon wannan watan, wasan sada zumunci da suka yi da Australia da Indonesia. Rigar Manchester United mai lamba 7 ta yi nauyi akan 'yan wasa da dama tun lokacin da Cristiano Ronaldo ya bar ƙungiyar. Fitattun 'yan wasa da dama suka sanya shahararriyar riga mai lamba 7 ta Manchester United tun kafuwar ƙungiyar. Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallaye 145 kuma ya taimaka an zira ƙwallaye 64 a wasanni 346 da ya buga a Manchester United a sanye da wannan riga mai lamba 7, yayin da ya lashe kofuna da dama. Haka ma akwai David Beckham da Eric Cantona da sauransu. Bayan Ronaldo ya bar Old Trafford a shekarar 2009, Michael Owen ya karɓi rigar mai lamba 7 a tsakanin shekarar 2009 zuwa shekarar 2012, amma ya zira ƙwallaye 17 kawai a wasanni 52. Anthony Valencia shi ne ya gaji Michael Owen, wanda ya sanya rigar mai lamba 7 a lokacin shekarar 2012 da shekarar 2013. Valencia ya zira ƙwallaye 5 a raga, ya taimaka an ci 14 a wasanni 84. Daga nan ɗan wasa Angel Di Maria ya saka rigar mai lamba 7 wadda abokin wasansa na Real Madrid Cristiano Ronaldo ya sa a kakar wasa ta shekarar 2014 da shekarar 2015. Di Maria ya zira ƙwallaye 4 ne kawai kuma ya taimaka aka zira ƙwallaye 12 a wasanni 32 kafin ya bar ƙungiyar. Sai ɗan wasa Memphis Depay shi ne ya karɓi rigar mai lamba 7, amma ya sha fama tsawon zamansa a Manchester United. Depay ya saka riga mai lamba 7 tsawon kaka biyu kuma ya ba da gudunmuwar ƙwallaye bakwai kacal, sannan ya taimaka a wasanni 53. Na gaba shine Alexis Sanchez. Sanchez ya ci ƙwallaye 5 kacal kuma ya taimaka a wasanni 45 a kakar wasa ta 2017 da 18 kafin ya tashi daga ƙungiyar. Wanda ya saka riga mai lamba 7 na gaba shine Edinson Cavani. Shi ya karɓi rigar mai lamba 7 a kakar wasa ta shekarar 2020 da shekarar 2021. Ya zira ƙwallaye 17 a wasanni 39 da ya buga a gasar kafin ya baiwa Cristiano Ronaldo rigar lokacin da ya dawo Old Trafford da taka leda a kakar shekarar 2000.